أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni Alkanawi cikin wannan safiya mai albarka, wannan rana mai tarin albarka ta Juma'a, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala lokaci mafi tsada cikin wannan rana, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga wannan lokaci, Allah kuma ya karɓi kyawawan ayyukanmu. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wani ‘yan bayanai nake tattare da su a taƙaice. Mai yanda kuka gani na sa cewa Abbas Sadauki za ka haukace kuma baka iya karewa ba. Za ka haukace kuma baka iya karewa ba. Dukkanin waɗanda suke da karatu, in ka lura cikin ɗariƙa ko da wasa, ba sa yadda su je ga Jawahirul Ma'ani ko wani littafi na shehunan ɗariƙa da nufin bashi kariya, ba sa haka. Saboda sun san a ilmance wannan ɓarnar ba za ta iya karuwa ba. Shi yasa ba sa zuwa wajen ma, ba sa zuwa wajen, saboda a ilmance wallahi ba za su iya karewa ba duk ɓarnar da ke cikin waɗannan littattafai. Shi yasa da suka fi ku wayo ba sa bayyana su nuna wa al'umma waɗannan littattafanmu ne kuma mun yadda da abin da ke cikinsu, ba sa haka. Na baka misali kamar irin su Sharif Saleh. Kaga Sharif Saleh ba za ka taɓa ji ya raɓi Jawahirul Ma'ani da nufin ba shi kariya ba, saboda yana da hankali, ya san abin da yake, kuma ya san ba shi da abin da zai faɗi na ilimi a gamsu da shi cikin Jawahirul Ma'ani, ya sani. Haka misali na biyu, in ka duba irin su Prof. Ibrahim Makari, ko da wasa ba sa hanyar Jawahirul Ma'ani da nufin wai tsaya su je su kare shi, kamar ba ma littafinsu ba ne, kamar ba su yi imani da shi ba ne, kamar ba su yarda da abin da ke cikinsa ba. Saboda su karan kansu suna da yaƙini ba za su iya kare abin da ke ciki ba. To shi yasa idan ka ga mutum yana zuwa wajen, to akwai ƙarancin hankali tare da shi. Kuma in dai za a faɗi zai fito da nufin karewa, wallahi zai zama mahaukaci. Saboda duk mai hankali zai ga bai kare ba, kuma baƙin ciki yana damunsa saboda yana bibiya, sai kaga yana magana atifa tana kama shi kamar yadda kake. In ka zo kana raddi cikin Jawahirul Ma'ani, duk mai hankalin da ya kalle ka zai ga a firgice kake, wallahi zai ga kana cikin damuwa. To dan me zaka ringa bibiyar abin da na farko ba za ka iya karewa ba, kuma kana jin baƙin ciki a ranka? Shi yasa nace to in baka yi wasa ba za ka haukace, kuma wallahi ba za ka iya kare shi ba.
In sa ka in danna ka ka faɗi wani abu da nufin ka zo ka kare, sai mu ji kuma menene kai a wajen. Duk mai hankali ya san ba inda ka je, kuma haka kake ta kai kawo. Wanda na baka shawara, idan kai karan kanka ka tabbatar cewa kariya kake bawa Jawahirul Ma'ani, ai ka san fejin da ake karanta shi. Kamata yayi inda aka yi ɓarnar, in mun ɗauka a ɓarna aka yi, nan ya kamata ka je a baka dama, a baka fage, a baka rana, a baka lokaci ka warware. Nan inda aka zubar da kwatar, a nan ne za ka je ka zuba ruwa ai. Nan inda aka zuba ƙazantar, nan ne za ka je ka wanke ai. Amma in ba hauka ba, yaya ga inda aka zubar da najasa kuma ka tafi wanke wani waje? Kai karan kanka ka yi imani cewa ba najasar bace, ka yi imani ba kwatar bace, ka yadda a ranka. Kawai dai kun gada ne, tunda kun gada dole sai kun kare shi da hauka da hauragiya da jahilci da zage-zage. Kuma ba za a daina karanta ba sai dai ku mutu. Waye ce a rubuta? Tsayin ɗan sa ka, tsaya in sa ka ka ɗan ji wani abu da kake faɗi. Wala kana cikin damuwa.
Sai can gurin da aka faɗi yaya ba da mulkin yake, sai ya ƙi yin sharhi a gurin. Shi yasa nace a fara saka shi wannan gurin. Yanzu me aka ce a can aka yi? Wa min kamalihi radiyallahu ta'ala anhu, sai aka ce ulu mansibihi sharifi. Wa min kamalihi radiyallahu ta'ala anhu wa uluwi mansibihi sharifi Ma utiyahu min maqamil khilafati wa quddati tasrifi.
Kaga duk a gigice fa kake.
Ma utiyahu, abin da aka bashi, waye ya bashi?
Allah.
Kaga ba shi ya baka, kaga Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne.
Tun a nan an gama ma magana cewa Allah ne ya bashi min maqamil khilafati wa quddati tasrifi wa waliyahu min niyabati wa
Kaji, wai tun a nan an gama ma maganar, an ce Allah ne ya bashi. Wato abin da ya ɗan cutar da ku shine jahilci game da ƙa'idodi na ilimi, jahilci game da rashin fahimtar addini. Allah ne ya bashi, an ƙare maganar. To ina Allah ya bashi? Ai sai ka kawo lokacin da Allah ya bashi, sanda ya bashi, ta wace hanya aka san ya bashi, wa Allah ya gaya wa ya bashi, ai ta nan aka fara ma. Amma saboda jahilci da rashin sanin ƙa'idodi na shari'a, wai an gama ma maganar, ai nan aka fara ta. Saboda an tabbatar masa da wani abu a ƙa'ida ta addini, kuma ittifaƙi ne na malaman usulul fiqhi, shine al-musbitu yalzamu dalilu. Wanda ya tabbatar da abu ya ce Allah ya ba wane kaza, ko wane ya ce Allah ya bashi kaza, to dole sai ya kawo dalili, lazimi ne, tilas ne, saboda ya tabbatar da wani abu. Wannan ittifaqi ne na malaman usulul fiqh. Al-musbitu yalzamu dalilu. Wanda ya tabbatar da wani abu dole ya kawo dalili. Amma ka ce an gama yin maganar, an ce Allah ne ya bashi, haka fa kwanaki Shehu Tijjani shine shugaban waliyai, wai kace wai Allah ne ya bashi, wai in mutum bai yadda ba wai ya kawo hujja. Wannan jahilci ne da hauka cikin ilimi da hauragiya. Allah ne ya bashi, in kuma me shi bai yadda ba ya kawo dalili. Ba ku san ka'idar karatu ba ne. Ai kai da kace Allah ne ya bashi, sai ka tabbatar da dalilin da kasancewa Allah ya bashi, saboda kai ka tabbatar masa wani abu ko ya tabbatar wa kansa wani abu.
Tunda ya tabbatar dalili ya lazimce shi, dole tilas ya kawo inda Allah ya bashi, sanda ya bashi, wa ya gaya wa ya bashi. Da Allah da shi suka yi magana sai ya kawo wajen. Amma saboda jahilci da rashin sanin ƙa'idodin karatu, sai ku ce Allah ya ba mai shi abu. Wai in ba a yadda ba a kawo jiya. To shi da ya ce Allah ya bashi, taya wani dalili ya dogara da shi na cewa Allah ya bashi? Kaji kuma nan an ce Allah ne ya bashi, wai an ga mai mama karatun. Ai yanzu aka fara karatun. Shi yasa zaka ƙare hauragiyarka ne, kuma wallahi ba za ka iya kare wannan ɓarnar ba. Su Prof. Ibrahim Makar sun fi ka wayo. Nunawa suke Jawahirul Ma'ani kaman ma ba littafin su ba ne, saboda ba su da ilimin da za su iya bashi kariya. Su Sheikh Sharif Saleh sun fi ku wayo. Nunawa suke Jawahirul Ma'ani kamar ba su yi imani da shi ba, saboda ba su da ilimin da za su iya kare shi. Wannan shine maganar gaskiya. Kai ka fito kana ta hauragiya, wai an gama karatun Allah ne ya bashi. An gama karatun, ai nan ma aka fara. Tsayan ƙara saka.
Radiyallahu ta'ala an wa mansibi sharifi ma utiyahu min maqamil khilafati wa quddati tasrifi. Ma utiyahu, abin da aka bashi, waye ya bashi?
Allah.
Kaga ba shi ya baka, kaga Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne.
Tun a nan an gama ma magana cewa Allah ne ya bashi min maqamil khilafati wa quddati tasrifi.
Kaji.
Mansibi sharifi ma utiyahu min maqamil khilafati wa quddati tasrifi. Ma utiyahu, abin da aka bashi, waye ya bashi?
Allah.
Kaga ba shi ya baka, kaga Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne.
Tun a nan an gama ma magana cewa Allah ne ya bashi min
Kaji. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da jahilci. An gama mama maganar Allah ne ya bashi. Kun fa yakunu suke magana, Allah ne ya bashi. Eh. Wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. Allah ne kawai ya bashi, an gama mama maganar. Ai yanzu aka fara ta. Ta wace hanya aka san Allah ya bashi? Wani lokaci Allah ya bashi? Wa Allah ya gaya ya bashi? Ina hujjar Allah ya bashi? Saboda ka'ida ce ta ilimi, ina maimaita ma wannan ka'ida ba ka fahimtar ta. Cewa al-musbitu yalzamuhu dalil. Wanda ya tabbatar da abu, tunda kun tabbatar da bayarwa gare shi, to dole ku kawo hujja. Wannan ƙa'ida ce wacce aka yi ittifaƙi tsakanin malama na usulul fiqh. Inda ma aka yi saɓani shine halin nafi yalzamu dalilu amla, wanda ya kore. Wa'insu suka ce fi shar'iyyat, wa'insu suka ce fil aqliyat yalzamu dalil, wa'insu suka ce a'a, la yalzamu dalil la fil aqliyat wala fi shar'iyyat. Wa'in suka ce fi shar'iyyat yalzamu dalil, amma fil aqliyat la yalzamu dalil. Amma kawai ku zo ku ringa hauragiya kuna bayyana jahilcin ku da wautar ku sai kun kare ƙarya. An gama yin magana Allah ya bashi. To ina hujja Allah ya bashi? A yaushe ya bashi? Allah ba za ka iya kare Jawahirul Ma'ani ba. Su prof sun fi ka hankali. Shi yasa ba sa yin wajen ma, nunawa suke kaman ma ba littafin su ba ne, saboda ba za su iya kare ɓarnar da ke cikinsa ba. Amma mu je zuwa. Ci gaba.
wa quddati tasrifi. Ma utiyahu, abin da aka bashi, waye ya bashi? Kaga ba shi ya baka, kaga Allah ne ya bashi.
Allah.
Tun a nan an gama ma magana cewa Allah ne ya bashi min maqamil khilafati wa quddati tasrifi.
Gaskiya ne.
Wa waliyahu min niyabati wat tahkim wal amri nafiz al amin min jalbin wa daf'in durrin wa naf'in.
Sai aka ce fa huwa yajlibu bi quwwatihi wa yadfa'u wa yada'u bi himmatihi wa yarfa'u wa yurik. Shehu Tijjani yana jawo amfani da ƙarfin ikon Allah, bi quwwatihi, da ƙarfin ikon Allah, wa yadfa'u, yana cewa kaga da ƙarfin ikon Allah, da Allah
Bi quwwati.
Ikon
waye ya dawo? In ka ce wani yayi abu da ƙarfin ikon Allah, da Allah waye yake nan?
Allah.
Allah ne.
Allah.
Amma shi kuma Allah ya fitar da abin da cikinsa. Amma sai aka ce wanda ya yi abu da ƙarfin Allah, idan ba da ƙarfinsa ba ke, to ina shirka a nan? Dan Allah da banda gobe tauhidi.
Gaskiya ne ban gani ba ne. Ban gani ba abin shirka.
Saboda Allah, an ce yana jawo amfani da ƙarfin Allah, ba da ƙarfinsa ba. Yana ije cuta da ƙarfin Allah, ba da ƙarfin Shehu. Waya zaɓu bihim matihi wayar fa wa yurqi, aka ce bi iznillahi, yana yin tarkiya amma ba da izinin Allah.
Bi himmati.
Wa yunazzilu, yana saukewa bi iznillahi, da izinin Allah. Har shi ma kaga bi iznillahi a nan wa yunazzilu ba a sa ta ba, amma Triumph da ya zo da kansa sai da ya kaddara ta, ya ce nan ma bi iznillahi ake, wai da izinin Allah. Haka ya riƙa cewa wai da izinin.
Wai na fi yana ta cewa wai wai ba.
Ashe ka komai wai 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 wuli da amrin lahi waya azil, yana sarautawa da izinin Allah, wai da izinin Allah. Haka ya rinka cewa waya azil yana tubewa wai shi ma da izinin Allah, wai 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 haka. Saboda kada dole so ake sai an shirkantar, saboda in ba a shirkantar ba ba a cin abinci.
Yanzu dan Allah ka duba. Wato a hadisan manzo Allah ba ku da tabbas. Kukan iya ku ƙaryata su. Kukan iya ku kore su. Amma yanzu gashi an karanto Jawahirul Ma'ani ana cewa wai Shehu Tijjani yana kaza, wai yana yi da izinin Allah, wai kazan nan da yake da izinin Allah ranku yana ɓaci saboda an sa wai a ciki, saboda so kuke mi imani da shi kamar Alƙur'ani, so kuke mi imani da shi kamar hadisan Annabi Muhammadu ingantattu. Wai ɗin yana baƙanta musu, dole mu yadda saboda Alƙur'ani ne ya faɗi. Idan ku Jawahirul Ma'ani Alƙur'ani ne a wajenku, kuna da yaƙini a kansa babu wai, to mu ba mu da yaƙini a kansa, mu wai wai ne. Kai ƙarya ne ma, ba wai ba, ƙarya ne. In kuma ka ce ba ƙarya ba ne, zo ka kawo hujjar da ya tabbata cewa yaƙini ne. Kaga wayannan mutanen, shi yasa nake cewa Jawahirul Ma'ani Qur'anin ku ne. Yanzu ana cewa wai da sigar ba a yadda ba, abin yana ɓata muku, dan me za a ringa waiwai? To ina Allah ya bashi? A wace ayar Allah ya ce ya bashi in ba a ce wai ba? Sannan abun kuma da zai baka mamaki shine yana cewa ai bi iznillahi, bi iznillahi, bi iznillahi. To akwai waliyan kuma sukan yi ba da izinin Allah ɗin ba. Sukan yi ba da izinin Allah ba. Tsa'in nuna ma cikin Jawahirul Ma'ani. Sukan yi ba ma da izinin Allah ɗin ba, gashi. Ba da izinin Allah ba sukan yi su yi abin da suke yi ba da izinin Allah ɗin ba. Babu izinin Allah ɗin ma sukan yi wannan abin. Tsaya in nuna ma cikin Jawahirul Ma'ani ɗin. Tsaya in nuna ma. Sukan yi ma ba da izinin Allah ba, da izinin su su a matsayin su na waliyai sukan iya su yi wannan abin. Ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Tsaya kuma ya haƙuri in nuna ma wajen da suke yi ba da.